Wanda mu kawai jira muke wani ya ɗebo kaya daga wani wuri, kayan bola, sai zo ya ɗora mana dako ni ta bi. Ina ganin ba irin mu, wato ahlul ɗariƙati, ana samun mushkila a cikin mu, ko jahilci ne mana yawa, gashi kuma mu gada ba, dan a cikin mu ilimi yake. Amma duk wanda ya zo da tsiyarsa a cikin mu yake kwasa tawagarsa. Duk wanda ya zo da shigantaka, kai dama ba ɗan kowa ba ne kenan, baka da iyaye a cikin addini, baka da iyaye, jira kake wani ya zo da ra'ayinsa da wani shekantakunsa ka ɗunguma kaɗi. Ya kamata mu canza, mu yi tunani a cikin wannan tafiyar. Yana daga cikin abin da ake faɗa farkon sha'anin, kuma ka zo ka yarda da shi, ka sallama masa, ko kuma yana burge ka, ko kuma baka yi masa inkari ba, aƙalla baka yi mar inkarin abin ba. To ashe, to ai Shehu Tijjani naka shi ka zamar, domin shi kuma takamarsa kenan. Yanzu Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, duk inda yake da gida da tafiya da daji, yanda ake yake a gida, kaga zamanin da muke muna karatu a nan, idan muna zaune a gida, in mun yi tafiya mun aje kenan ko. To Shehu Ibrahim ba haka ba ne. Duk inda yake a duniya da kayan karatu, kuma halka ake ai karatu. Haka malamin mu Shehu Malam Halifa Malam Tijjani Shehu Abdulkadir yake faɗa, wata ran sun tashi daga Jos da magariba, sun tafi Jos, Shehu yana can. Suka je suka tara an yi wazifa, an yi komai, an yi isha, an yi majalisi, an koma masauki. Sanda suka je sun tara ana karatun Sahihul Bukhari wajen 11 dare. Shi Imamu Shehu Hassan Cisse shi yake jan karatun cikin fa tafiya fa, duk an gama muƙasati da al'umma, dare da kake tsammanin kwanciya za a huta, sannan suka tara an buɗe Sahihul Bukhari ana karatu a cikin sa a masaukin. Saboda haka gida da dawa ba sa rabo da shi. To sai wani ya zo shi kuma nan ya gaya maka cewar to ai wayannan duk ƙarerai ne. Wato kaga kenan su wayannan shehunan me suka yi? Duk sun zauna sun ɓata rayuwarsu akan ƙarerai kenan. In ba baka ce baka sani ba, to su ka zaga. Yanzu Shehu Usman Dan Fodiyo shine waliyin Najeriya, da shi da danginsa. Yanzu ta yaya za ka yi ka kai kimarsu da darajarsu da ajawarinsu a cikin wannan zamanin, bayan duk abin da ka samu na addinin suna da kamasho a ciki? Ba za ka kai ba. Sun yi wa addini hidima, sun wa ilimi hidima. Babu duk duniyan nan ta Allah Tabaraka wa Ta'ala irin duk hidimar da aka yi littattafan hadisi nan an yi ta a Najeriya. Shehu Abdullahi na Gwandu babban malami ne, babban wali ne, shaƙiƙin Shehu Usman Dan Fodiyo ne. Ayyukan da ya yi a cikin Sahihul Bukhari ba sa lissafuwa, da yaban da ya yi masa. Ina yawan kawo muku baitinsa da yake faɗa, wato fiqhul Bukhari la hafit tarajim muhakkamatul wad'i kal barajim, wanda shi ma yana iktibasi da baitin wato Sirajuddin al-Bulqini, da shi ne mai irin wannan baitin ya sabbaka shi da nasa sigar ya to ya zo ya yi aiki akan littafin nan, amma duk bai ga shi wannan waliyin mai haske da cikakken ilimi da basira da tsoron Allah, bai gano kai abin da ka gano shi ba. Kai yau kaiwa zamanin naira da kwabo malam, kaiwa ka gano wannan abun, ka gano cewar kaza kaza kaza, a'a, Sayyidina Ali an kirwaito hadisansa sai kaza ka. Shi yanzu ka fi shi san annabi, ka fi shi kishin ahalin gidan annabi, ka fi su duk wa'annan fada'i a cikin manzon Allah, ko ka fi su fahimtar annabi, ko kuma ka samu wani wanda kaga ya fi su gane manzon Allah. To ya kamata kan mu zama shashashu a buɗe sharo, kan mu zama shashashu, dolaye, daƙiƙai, wanda mu kawai jira muke wani ya ɗebo kaya daga wani wuri, kayan bola, sai zo ya ɗora mana dako ni ta bi. Ina ganin ba irin mu, wato ahlul ɗariƙati, ana samun mushkila a cikin mu, ko jahilci ne mana yawa, gashi kuma mu gada ba, dan a cikin mu ilimi yake. Amma duk wanda ya zo da tsiyarsa a cikin mu yake kwasa tawagarsa. Duk wanda ya zo da shigantaka, kai dama ba ɗan kowa ba ne kenan, baka da iyaye a cikin addini, baka da iyaye, jira kake wani ya zo da ra'ayinsa da wani shekantakunsa ka ɗunguma kaɗi.
Ya kamata mu canza, mu yi tunani a cikin wannan tafiyar.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، ولا عدوان إلا على الظالمين، والعاقبة للمتقين. A ‘yan uwa, wato wannan takaitaccen bayani ne mai taken cewa Batijjane bai kamata ya zamanto mutashakisuna ba. Bai kamata, Batijjane bai kamata ya zamanto mutashakisuna ba. Inda ka ji bayanin wannan shehin malamin, baka ji wani abu a zuciyarka ba. Ni ba na tunani a wata zawiya kana da shehi ma a cikin Tijjaniya. Ni ina da shehu. Batijjane yana da shehi, yana da murabbi. Bai kamata ya zamanto mutashakisuna ba. Kai ne kowa zai jefa maka igiya, wannan ya zo ya ja ka, wannan ya zo ya ja ka. Wannan shine kaga abin da shehi malami yake cewa bai kamata mu zama shashashu ba, gidadawa. Kowane bola da kare da doki da jaki in ya ɗauko bolansa, ina zai zubar? A gidan Tijjanawa. Bai kamata mu zama haka ba. Ya'ani shine mutashakisuna faɗin Ubangiji. Wannan ya zo ya jaka, wannan ya zo ya jaka. Kai baka da shehi, kai baka da uba a ɗarika, kai baka da iyaye a cikin tafiya. Eh, kai da kake da Shehu Tijjani Abil Abbas Hatimul Auliya'i, kai da kake da Shehu Ibrahim Inyas, wanda sai da ya girgiza duk duniya ta ilimi. Sannan kuma bayan shi waye murabbinka? Kai Batijjani dai kana da guda biyu, kana da halara guda biyu, kana da halarar ilahiyya, kana da halarar muhammadiyya, kana da halarar Shehu Tijjani, kana da halarar Shehu Ibrahim. Kuma waye murabbinka, waye shehinka? Da ka zamanto magnet uwar kwashe-kwashe. A'a, Tijjaniya bai gaji jahilci ba. Kuma Tijjaniya ba a ce ka zama mutashakisuna ba, wannan ya je ka nan wajen. A'a, Tijjaniya abin da aka san ba Tijjani da shi, rajulun salaman li rajulin hal yastawiyani masalan, alhamdulillah. Wa rajulun salaman li rajulin, shi kawai mutum ɗaya ya mika wa wuyansa Muhammadu Rasulullahi, shi ne kaɗai ba Tijjani. Mutum ɗaya kawai ya mika wa wuyansa, salaman li rajulin hal yastawiyani masalan, alhamdulillah. Kad alima kullu unasin mashrabahu, kad alima kullu unasin mashrabahu. Duk wani Batijjani ya san mashrabinsa. Kuma duk wani Batijjani sak yake daga sama har ƙasa, daga sama har ƙasa. Batijjani shine zaka same shi ya yarda da Allah, bai mai da Allah dodo ba, bai mai da Allah gunki ba, bai je ajiye Allah ya dunkule shi a wani guri ba, bai sama masa gado ba, bai sama masa kujera ba, bai mai da shi jiki ba, bai mai da shi dan adam ba. Shine Batijjani. Ya san Allah shine mahaliccin gado, shine mahaliccin kujera, shine mahaliccin sammai, shine mahaliccin kasai. Allah yana nan a yadda yake kafin ya halicci sammai da kasai da gado da kujera. Laisa kamislihi shay'un. Wannan shine Batijjani, ya yarda Allah 100%. Shine Batijjani ya yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 100% over 100. Wannan shine Batijjani. Ma'ana ya yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yadda da duk wani mu'ujiza, ya yadda da duk wani girma da aka dangana wa manzon Allah, bai yadda da duk wani towaya ko miskala zarra ya shafi janabin manzon Allah ba.
Sannan kuma ya yadda da duk wani abin da yake tare da Annabi Muhammadu sallallahu. In aka ce wannan jaki ne na manzon Allah, ya fi duk jakunan duniya. In aka ce wannan rakumi ne na manzon Allah, ya fi rakuman duk duniya. Balle ɗan adam. In aka ce wannan sahabin manzon Allah ne, to Batijjani ya sallama, ba Batijjani bai zagin sahabi ƙwaya ɗaya. In aka ce wannan matayen manzon Allah ne, Batijjani ya yadda da su, ya bi su, ya mika musu kai gaba ɗayansu, mun yadda iyayenmu ne. In aka ce wannan 'ya'ya ne da jikokin manzon Allah, mun yadda da su 100%, ba wanda muke kushewa, ba wanda muke zaga. Shi yasa Shehu Ibrahim ya cewa bi jahi Rasulullahi wa sahabi jumlatan fa nafis kurubi nafisal kurma nafasa. Da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi jahi Rasulullahi wa sahabi jumlatan, da sahabban manzon Allah jumlatan gaba ɗayansu, ba mu rage kowa ba. Shi yasa ba za ka taɓa samun Batijjani yana zagin shehu wani sahabi ƙwaya ɗaya ba. Wannan duk ni'imar mu Allah ya bawa. Wannan ni'imar duk mu Allah ya baiwa. Gaba ɗayansu mu sak muke daga sama har ƙasa. Mun yadda da tabi'ina, mun yadda da tabi'u tabi'ina, mun yadda da waliyai, mun yadda da duk bayin Allah, mun yadda da Qur'ani, mun yadda da hadisan manzon Allah. Kashi da yanzu shehi malami abin da yake cewa, Shehu Tijjani abin da ya fara haddacewa bayan Qur'ani shine Bukhari da Muslim. Ga Shehu Ibrahim a tafiya, a tafiya, a bulaguro yana zaune yana koyar da Buhari. To dala wani kato gardi dandandal da shi ba gidaje ya zo ya ce Buhari makaryaci ne. To wa ya karyata? Shehu Tijjani ya karyata ko kuma Buhari ya karyata? Ya karyata Shehu Tijjani ne, ya karyata Shehu Ibrahim ne. Saboda me? Duk abin da suka je suka haddace karairayi ne suka je suka haddace. To ina wulayan Shehu Tijjani, ina wulayan Shehu Ibrahim ne? In dai Shehu Ibrahim bai san Buhari ba, Shehu Tijjani bai san Buhari ba, ina wulayan? Ma'ana ba su san cewa karya ne ba Buhari da Muslim, ba su san cewa Buhari da Muslim karya ne ba. To ina wulaya? Ina wulaya? Allah, wannan akwai shasa ya ce kar mu zamanto wawaye dole kidahumai da wani mutumin da bai ko takalmin su bai taka ba, wani ba gidaje, wani wawa dolo ya zo ya tantashe ya ce maka Buhari makaryaci ne, Muslim makaryaci ne. Kai da ka yarda Shehu Tijjani waliyi ne, kai da ka yarda Shehu Ibrahim waliyi ne, to dala duk wulayansu ba su san cewa Buhari da Muslim karya ba ne, su ma an sha su. To dala wa aka zaga? Mu ne Allah ya yi wa gatan da cewa a cikinmu yau duk duniya, duk duniya ana neman masanin hadisi duk duniya, za a ce Shehu Ibrahim Sale Batijjani ne, Batijjani ne. Ba wai a Nigeria ba, ba a Kano ba, ba a Maiduguri ba, ba Afirka ba, duk duniya, duk duniya. To da Allah wani ya zo ya ce maka Buhari makaryaci ne, kaga Shehu Ibrahim ya tashi a aiki, condemn. In shi shehinka ne ma, in shi ne shehinka, wataƙila kai ma kana takaman cewa ka haddace wani abu a cikin Sahihul Bukhari din ko a Muslim ɗin, sai aka ce malaminka ne Shehu Ibrahim Sale. Wani ya zo gardi ƙaton banza ya zo ya ce Buhari makaryaci ne. Dalawa aka zaga? Malaminka ne ya karanta shirme, ya karanta abin da ba shi da amfani, ya karanta karairayi, wanda a karairayi ne ya zamanto wani abu a duniya. Shine fa aka faɗa, shine fa wannan ɗan iskan tantirin yake faɗa, shine fa abin da yake faɗa. Abin da ya sa yan uwa ba ni da ba a ji zafi na ba kansa, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ni ba na sauraron masussuka. Kuma ban taba ji inda ya ce wa Buhari makaryaci ba sai satin da ta gabata. Ban taba ji ba. Tuntuni da na ji, wallahi tallahi da na fito, na fito da shi.
Ba mahalukin da zai fito ya cewa Buhari makaryaci in saurara masa, babu, ba a yi shi ba a duniya, ba a yi shi ba. Kawai wani ɗan iska tantiri ya zo ya ce wa Imam Bukhari makaryaci. Da zarar ya gaya Buhari makaryaci, duk abin da yake cikin sahihinsa duk karya ne. Kuma abin da yake ta faɗa kenan, yake ta warwarewa, duk karya ne, duk karya ne. Ya ce masa ɗan damfara, ya ce masa makaryaci. Kuma ba target ɗinsu kenan ba fa, a'a, ba target ɗinsu kenan ba, ba target ɗinsu kenan ba. Target ɗinsu sahabbai ma duk makaryata ne. Dan ya san Buhari bai karbo hadisin ba, sai ya jingina wa sahabin manzon Allah. Kuma a satin nan da muka daki gwarzo, me ake cewa, ana dukan menene dan gozar mata fita ne ko me Hausa suna faɗa. Da muka daka, ai gashi sun fara fitowa suna zakin sahabban manzon Allah. Saboda haka yan uwa, kai batijani ka sani kai ba batijani ba ne, kai ba dan shi'a ba ne. Dan shi'a dama yana da hindi da sahabbai, kuma dama bai yarda da Sahihul Bukhari da Muslim ba. Shi yasa suke cikin wannan za su shiga cikin wannan hayaniya ta masussuka. Almajiran Abdul Jabbar za su shiga cikin hayaniyan masussuka, saboda me? Ya zo ya fara gina su akan wannan akidar. Amma kai batijani da kana da uwa da uba a cikin ilimi, baka gaji jahilci ba, me hada ka da masussuka? Ba abin da ya hada mu da masussuka, la min ba'idi wala min karibi, babu shi. Duk mutumin da ya ce wa Buhari makaryaci ne, yanzu da ka duba misalin da shi Sayyidi Madigawa ya kawo a kasan nan, Sheikh Usman Ibnu Dan Fodiyo yana da falala akan kowa, saboda shine mujaddadi a wannan ƙasar ta Hausawa. Ka dubi ɗan kaninsa, ɗan uwansa Sheikh Abdullahi Gwandu, irin aiki da ya yi wa Sahihul Bukhari. Ka dubi wannan misalan da ya bar kaɗai ya ishi mai hankali. Ka ɗauko ka dubi, ka ɗauko ka dubi Sheikh Abdullahi Gandu, ka ɗauki wannan tarkacen, ka dubi wannan tarkacen wawa, ka dube shi, ka je ka dubi tafsiransa, ka je ka dubi littattafansa, duk abin da suka zauna suka yi wa addini da ta hakiki da suka yi wa Bukhari da Muslim da duk abubuwan da suka yi, duk su wawaye da su ba su san komai ba. Sai wannan katon gardin da bai san komai ba a fannin ilimi, wai shi zaka saurarawa. Kai ka san dama kai a addini din baka da asali. Duk mai asali a addini karya yake ya zo ya zauna a Nigeria ya ce wa Buhari makaryaci ne, Muslim makaryaci ne, a saurara masa, kowaye ubansa, balle wani dan iska kawai ba kauye ba gidaje. Iyayenmu su koyar da mu Buhari da Muslim, su haddace a kansu. Duk ba su sani ba, su jahilai ne, su duk ba su suna shirme ne. Sai wannan ba gidaje ba kauye shine zai zo ya gaya maka Buhari makaryaci, hankalinka har ya yadda. Ko ya ɗauko wasu hadisai ya shata ta karya, wanda kafin ya zo duniya malamai dubbai dubbai sun fassara shi. Shi kuma fassararsa in ka ɗauko ba shi da magabaci. Shi in ka ɗauko fassararsa min indi nafsihi, da shi ne ya zauna ya kirkiro wannan fassarar a kansa. Amma waye magabacinsa a fassarar? Babu shi, babu shi, babu shi. Saboda haka ba yadda za a yi Tijjanawa, mu da muke da tsari, ba a yadda ka haɗa ɗarikar Tijjaniya da wata ɗarika ba. Ba a yadda ka je ka ziyarci wani waliyi ba da neman madadi. Yanzu kai ka je kana neman madadi a wajen wannan fasiki, fajiri, mutumin banza, wanda in ka cire Buhari da Muslim, addini an karya mata turakunta, an yi karya mata turakunta, addini musulunci ba inda zai je. Sai ka yadda wannan yayi wasa da kwakwalwarka saboda falsafa da yake faɗa, a ɗauko ai kaza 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 da ya ce kad wallahi sallaitu ma'ahu aksara min alfai salati. A ya canja magana ya ce ai sahabin nan ya shata ta karya, ko Muslim ya shata ta karya, cewa wannan sahabin ya ce ya yi sallah dubu fiye da 2000 sallan Juma'a, shi kuma ba inda ya ce Juma'a.
Muslim kuma babun da ya ɗauko yana magana ne akan babu huɗuba guda biyu da manzon Allah yake yi. A wancan gurin me Muslim yake buƙata ya koyar shine kana so sallam ya haɗubu qa'iman summa yajlisu summa yaqumu ya haɗubu. Wannan shine kadai abin da Muslim ya yi, hadisin da ya ɗauko, abin da yake so ya yi amfani shi wannan ne, wannan ne. Kuma ya sake faɗawa kansa cikin teku, sai ya ɗauka cewa ai babu kaza, babu kaza, babu kaza. In ka ɗauko wannan babu wannan, ka ɗau babu, to ba maganan sallan ake yi ba yanzu, wannan babi ne na huɗu ba ake yi. Ba yadda za a yi ka mai da shi babu sallah lokaci guda biyar. Wa ya gaya maka? Hadisi ƙwaya ɗaya tana amfani a gurare wajen biyar, shida, bakwai. Saboda haka ɗan uwa musulmi, musamman Tijjanawa, in ba mu karanta ba mu san ɗarika ba, ya kamata mu zo mu san ɗarika. Da yawa daga cikin waɗanda suke hauragiya, wallahi tallahi ba su da mashirabi, ba su da shehine ne, shi yasa suke yawo a hawa'i, a hawa'i suke yawo. Shi yasa suka zamanto mutashaki suna, kowa in ya zo zai ja su ya tafi, kowa in ya zo zai ja su ya tafi. Amma kai da kake da uba na a zo a gani, na a faɗa a duniya, waye kuma masussuka? Wani ai abin kunya ne, waye masussuka kuma? Kai batijja ne wanda ana magana Shehu Ibrahim ya je ya gama da mutane daga Misra. Misra. Duk shahinanmu waye jahili a cikinsu? Duk shahinanmu waye jahili a cikin shahinanmu ne fa suke buga ƙirji suke cewa inda za a tafiyar da ilimin fikihu gaba ɗaya su za su dawo da shi aka aka. Wani a cikin shahinanmu ne ba. Eh? Wani shehi ne ka gani jahili a cikin shehinan ɗariƙa? Wani shehi ne wanda shehi da yake da kamilul irfan, ya kai wanda aka ce shehi ba shiririta ba, ba wanda ya naɗa a kansa shehinai ba, wanda aka ce shehi wane ne, aka ce shehi Abul Fatai ne, aka ce shehi Gibrima ne, shehi Atiku Salga ne, Shehu Mai Hula ne, Shehu kaza ne, Shehu kaza ne. Wani shehu ne bai tumbaza ya cika ba? Waye kuma ka gani yake ya zama mutashaki suna a cikinsu? Wa ya zama? Wa ya zama? A salaman li rajulin, sun sallama mutum ƙwaya ɗaya ne, duk sun mika wuyansu ga Shehu Ibrahim, dukkansu sun mika wuyansu ga Shehu Ibrahim, ba sa karɓa daga wajen kowa, ba sa saurarawa kowa. Salaman li rajulin hal yastawiyani masalan? Alhamdulillah. Amma yau ka zamanto kai mutashaki suna, Abdul Jabbar ya zo ya jaka. Kuma mutane suke jaka ba wai mutanen kirki ba ne, wasu shashashu ne. A wane ne Jambulo ya zo ya jaka, ‘yan Shi'a su zo su jaka, har lalacin ka ya kai ɗan tasi ne ya zo yana janka, ɗan tasi ne, ɗan tasi ne ya zo yana janka, ɗan tasi ne ya zo yana janka. Akwai lalacin da ya wuce wannan? Wanda shi ce gaba ɗaya bai yarda da hadisan manzon Allah ba, yanzu shi zai zama maka jagora, wa shi zai zama maka ka'id, shi zai zama to maka a mubarizi, wanda shi kwata-kwata ma bai san addinin ba, kwata-kwata ba masussuka da alakar addini, babu alaka tsakanin ɗan tasine da addini, babu shi, babu kwata-kwata. Duk duniya masussuka cutan da yake da shi ba wanda yake da irinsa. Saboda haka in ka taba Buhari, ba Buhari ka taba ba, sahabban manzon Allah ka taba. In ka taba sahabban manzon Allah, ba sahabban manzon Allah ka taba, manzon Allah ka taba. Saboda me? Duk abin da suke magana din sun ce zance ne na manzon Allah. Idan wasu suka ya cewa Buhari makaryaci, ba indirect ne yayi, directly abin da yake nufi manzon Allah yake zagi. Dan kai musulmi ka yarda cewa wannan maganganu da yake cikin Sahihul Bukhari zantutuka ne na manzon Allah. Wani zancen ma ya kai mutawatiri, wani zancen ma ya kai mutawatiri, sahabbai sama da 70, 100 suna nan aka faɗi wancan. Yanzu hadisin a Hajjatul Wada'i, mutum dubu nawa ne a gaban manzon Allah ya yi maganganu nan.
Mutum dubu nawa ne a gabansa? Huɗubar hajjatul wada'i da yayi, mutum dubu nawa ne a gabansa? To saboda haka, yan uwa musulmi, kar mu zama to gidadawa kamar yadda shi sayyidi ya faɗa. Ni idan ni babarbare ne, ban iya Hausan ba, shi yasa kai wataƙila za ka fi jin bayanin shi shehi ne, shi yasa na danna shehin Madiga. A wataƙila ni ba sheyinka ba ne, to wataƙila shi wannan shi ya kai ya zama sheyinka. Kuma wannan in kana neman batijja ne mashrabi, to in ka same shi an gama. Saboda duk batijja ne wanda yana da mashrabi, to ya kamata ya tafi kamar yadda bawan Allah nan yake tafiya. Duk mutumin da kaga yana waige-waige, yana tafiye-tafiye, yana salle-salle, to wallahi tallahi ba batijja ne kirki ba ne. Batijja ne baya waigaye, baya waigawa. Wata rana ana ba da kisa Shehu Ibrahim Inyass a zamaninsa a gona, suna duba gona tare da almajirinsa Shehu Aliyu Sise. Sai hadari ya tashi. Bayan hadari ya tashi, sai aka fara ruwa. Almajirin Shehu Aliyu Sise yana da umbrella, ga kuma Shehu Ibrahim, ga malaminsa Shehu Aliyu Sise. Yana buɗewa da aka fara ruwa, yana buɗe umbrella, Shehu Aliyu Sise ya sawa umbrella. Shi sai Aliyu Sise kuma ya karɓa, sai ya sawa Shehu Ibrahim. To wannan shine kada alima kullu unasin mashraba, kowaye in ya san mashrabinsa. Kuma da zarar ka sallake shi, ba madadinka ya yanke. Saboda haka, yan uwa musulmai, shiga taitayin mu, musamman Tijjanawa, mu ba kara zube muke. Muna da uwa a addini, muna da uba a addini, muna da uba a akida, muna da uwa a akida. Muna abin da muke yi dukka an gina su ne akan kitabu wa sunna kaba ɗaya. Shi yasa shi Ibrahim yake cewa ɗarikan mu ma hussisa bi sunnati wal furkani. To wani ya zo ya ce Buhari karya ne, Muslim karya ne, duk hadisai karya ne. To ina ɗarikanka ya samu sayi, ina ya samu sayuwa? Ɗanka dai da aka hama kallon, kar mu zama gidadawa kamar yadda shi shehi ya faɗa. Kamar yadda shehi ya faɗa, kar ka zama gidadawa. Ba abin da muka rasa a gidanmu. Mun gaji ilimi, mun gaji Kur'ani. Ka ɗauko mu rashin ƙayar Bauchi, Usman Bauchi, duk duniya ina irinsa a Kur'ani, duk duniya. In muna buga lissafi ba lissafin cikin anguwa muke bugawa ba, ba lissafin local government muke bugawa ba, ba lissafin state muke bugawa ba, ba lissafin Nigeria ba, ba lissafin Africa, lissafin duniya muke bugawa ba. In aka ce shehi kaza, za a ce duk duniya ba irinsa. Wannan shine fa matafiyar mu fa, irin gatan da Allah ya yi mana. Sannan kuma da Allah ka dubi masussuka. Da Allah, kai da in za a buga misali da malaminka, sai dai a buga babu makamancinsa a cikin anguwa, babu makamancinsa a local government din, ba makamancinsa a state din, ba makamancinsa a Nigeria, a ƙasar, ba makamancinsa a Africa, sai dai a ce duk duniya ma ba irinsa. Wannan shine gatan da Allah ya maka. Sai ka zo kana bin wani tantiri, wawa, dolo, jaki, a ce wai shi kuma ka bar wannan ka zo ka kama wannan. Kai, ban ga hasararren irin ka ba. Wallahi asara ta kare a wajenka. Yaushe ina da shehi na, a ce shi Abul Fatai ne, in zo ina waigawa ina karɓan shiriri ta a hannun wani mashirmaci? Kaga baka zauna gidan shehi ba ne, baka zauna ka sha daga garin. In dai ka sha, wani ba zai burge ka ba duk duniya. Billahi la ilaha illa huwa, ba wanda yake burge ni duk duniya irin Maulana Shehu Abul Fatai. Duk duniya. Kuma ba na jin kunya in yi intisabi da shi a duk duniya. Duk duniyan da na je zan ce shehi na shine Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatahi. Ya ishe ni in yi alfahari da shi, in nuna, in jinjina. Saboda me? Na san na riƙe namijin duniya. Shehi na Sheikh Abul Fatai bai taba tinkaho da wani ba in ba Shehi Ibrahim ba. Har yana cewa tun da yake ba da ɗarika bai taba cewa shine shehi, sai da ya ce shehinka Shehi Ibrahim ne. Shasa wa rajulun salaman li rajulin hal yastawiyani masalan. A ce misali, a ce kai a halar Shehu Gibrima ka fito ka waiga ka kalli wani masussuka. A ce shehinka Shehu Aliyu Harazimi ne, ka waiga ka kalli wani masussuka. A ce shehinka Shehu Atiku Sanka ne, ka waiga ka kalli wani.
Ce shehunka shehu mai hula ne, ka waigaya ka kalli wani. Shehunka a ce Shehu Jega ne, ka waigaya ka kalli wani. Shehinka a ce Shehu Ibrahim Sare ne, shehinka a ce Shehu Ɗahiru Usman Bauchi ne, ka waigaya ka kalli wani wawa, wani bagidaje. Wani irin tafiya kuke yi? Wani irin ɗariƙa kuka fahimta? Kalla rana ala qulubihim. Akwai sauran sasa a cikin zuciyarku har yanzu. Ku je ku yi azkaru. Shi yasa yawanci shehi ne za gani mutum yana tunkafo shi shehu ne, billahi zai ka je ka bincika ba shehi ba ne, bai san ma ɗarikan ba. To irin su suka yawa a cikin ɗarika yanzu. Mutum ya sa rawani, a wani ma za a ce masa shi a doctor ne, a wani professor ne, a wani shehi kaza ne, wani kaza. Inda zaka je ka bi diddigi diddigi, shin waye shehinsa, sai ka je ka samu ba shi da shehi. Wa ya taɓa bawa ɗarika? Babu. A ina yake wazifa ma? Babu. Amma shi shehun ɗarika ne. Amma shi shehun ɗarikar Tijaniya ne. Ina yake da wazifa? Ina yake da da'ira? Mutane nawa ya baiwa ɗarika? Mutane nawa suka yi usuli a hannunsa? Babu. Amma shi shehun ɗarika ne. Saboda me? Kawai kaji yana karatu, yana fassara kaza, shikenan kaje ka mika masa. Kuma a ina? A social media. Shine shehinka, shine malaminka. Kun hadu a hawa'i, a sama kuka hadu. Bai taba koyar da kai karatu ba, bai taba baka ɗarika ba, bai kai usuli a hannunsa ba. Ka sallake ka koma shine sheyinka. To ya ba za a yi faduwar guzuma ba? Uwa kwance, ɗa kwance, dole a yi faduwar guzuma. Shi ma dama ba abin da ya sani a ɗarika. Kai ma kuma ka je ka ɗebe shi da sunan cewa shehunka ne kaza, ba abin da ya sani. Ba shi kwata-kwata in ka bincika ba ɗan ɗarikan ba ne. Dan ɗan ɗarika cikakke ya kamata in dai shi ɗan ɗarika ne, in ya kai har shehu, to waya ba shi mukaddamci? Waya ba shi mukaddamci? Baya ya karɓi mukaddamin, wa ya taba baiwa ɗarika? Wa ya taba baiwa tarbiyyatul azkar? Wa ya taba bawa? Ina ne zawiyarsa kai da yake zikirin juma'a ko wazifa kullum? Ina yake? Sai ka je ka samu babu. Amma shi shehun ɗarika ne. Amma zai iya ba da fatawa a ɗarika, zai iya yayi bayani a ɗarika, zai je wajen maulidi, zai je yayi kaza. Kai ka ɗauka shehi ne na ɗarika, ba shehi ne na ɗarika. Saboda haka yan uwa, mu shiga taitayin mu. Billahi la ilaha illa huwa, maganganun da wannan bawan Allah ya kaje kai tafakkuri a kansa. Mu ba a wargaje muke ba. Kai ne baka da uba addini, kai ne baka da uwa addini. Kawai wani wawa sha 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 wanda bai wuce ya zo ya yi shara a gidanku ba. Wani fa ko shara aka zo ce kai ka tafi, baka kai shara a gidanmu ba. Wannan wai shi yanzu shi zaka je ka karɓi addini a hannunsa, saboda kawai kai ka tashi baka san me ɗarikar Tijaniya ba. Ɗarikar Tijaniya tsarin mu ya wuce duk yadda kake tunani. A sare a kimshe muke, ba abin da kuma zaka so baka zo a samu a cikin mu ba. Saboda haka yan uwa musulmi, wannan shine ƙarshen bayani na. A masussuka mu kuma mun sa kafa wando ɗaya da shi. Wallahi azim, duk inda yake barna sai na shiga na warware ta, sai na shiga na warware ta. Duk inda masussuka yake tabargaza, wallahi sai na warware ta. اللهم صل على سيدنا محمد شابا زكيا، اللهم صل على سيدنا محمد كهلا مرضيا، اللهم صل على سيدنا محمد منذ كان في المهد سبيا، اللهم صل على سيدنا محمد.